من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Waɗannan ayoyi suna tunatarwa ne da kuma tsarkakewa zuciya da kuma aiki saboda lahira. Wato dai suna yin magana ne akan tunasarwa da tsarkakewa zuciya da kuma aiki saboda lahira. A dunkule abin da suke magana kenan, saboda haka aka karanta su gaba ɗaya jimla ba a tsinke ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa zakir, wato ka tunasar, wato faɗakarwa ce wannan ga mutum zuwa ga wani abu wanda ya san shi kuma ya gafala. In ka ji ana tunasarwa, abin da aka sani ne aka gafala. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, shine tunasarwa kenan. To abin da ake nufi a nan shine tunasarwa ko wa'azi da Alƙur'ani. Sai Allah subhanahu wata'ala ce in nafa'ati zikra, wato amma fa idan wa'azin zai amfani, kai mai wa'azi ka yi wa'azi in wa'azin zai amfani. Hakanan ainihin wato nassin na Ƙur'ani ya faɗa. To me yasa aka sharɗanta wannan cewa sai idan wa'azin zai amfani ko idan tunasarwar za ta yi amfani? To imma li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana qad istafaraga majhudahu fi tazkirin.
Mai yiwuwa manzon Allah sallallahu yayi iyakacin yadda zai iya dai, ya kai mutuƙa wajen ƙoƙarin faɗakarwa ɗin da tunasarwa da wa'azi, amma mutanen ya kasance ba su amfana ko kuma ba su ƙara ko ba su ji wannan wa'azin ko faɗakarwar ba, sai ma ƙara tsaurin kai da fanɗarewa suka ci gaba dai. To an gaya masa wannan ne bayan ya kama su da hujja, ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya kafa musu hujja, ta yi musu wa'azi ba ɗaya ba biyu ba, yana ta maimaitawa, amma mutanen dai ba su ɗauki wannan wa'azin ba. Mai yiwuwa wannan shi dalilin da ya isa aka ce wa zakir in nafa'at zikra, ka yi wa'azi idan wa'azin zai amfana. Ko kuma an yakuna zahiruhu sharɗan wa ma'anahu zammul mukhatibin wastibi'adi ta'athiri dhikra fihim. Ko dai kasance a'a, abin da ake nufi shine da yasa aka ce idan wato wa'azin zai amfani, kamar wato zargin su ake su waɗanda ake wa wa'azin, an yi ba su ɗauka ba, an yi ba su ɗauka ba. To sai a nuna musu fa wa'azin nan da kuke yi ba a ɗauka ba, wato ba kwa ɗauka. To ta yaya za a gaya musu? Sai a gaya mai wa'azin, to ai sai ka yi in zai amfana. A hannun su waɗanda ake wa'azin kenan, wato ba zai amfane su, amma kai da kake yi ai zai amfane ka. Ko ba komai dai ka sauke nauyin da yake kanka, ko ba komai dai ka bi umarnin Ubangijinka. Ala kulli halin, fa inna tazakira matsalu, tunasarwa, wa'azi abin nema ne, ko da ba zai yi amfani ba, saboda mai yiwa ya amfani waɗansu. Don kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Allah subhanahu wataala ya yi bayani annal muntafi'a bi tazkir huwa man yakhsha subhanahu. Saboda ai a cikin wannan ayoyin an karanta mana ko an bayyana mana cewa waɗanda za su yi amfani da wa'azin su ne waɗanda suke jin tsoron Allah, waɗanda kuma za su yi amfani da shi ba su ne marasa tsoron Allah. To idan kana yin wa'azi a jama'a, ba za ka iya gane wannan shine mai tsoron Allah, wannan shine mara tsoron Allah. Balantana ka to bana ware wanda suka fi tsoron Allah in musu wa'azin. Huwa a'lam bi man ittaqa, Allah shine ya san wanda yake jin tsoron sa, shi kadai kawai. Saboda haka sai ka yi musu kawai, sawa'un ka tabbatar za su amfana ko ka tabbatar ba za su amfana ba, da masu tsoron Allah a cikinsu ko ba masu tsoron Allah. Mai yawa a cikinsu a sami mai tsoron Allah, Allah ne ya san su. Mai yawa akwai marasa tsoron Allah, Allah ne ya san su. To sai ka yi wa'azin saboda masu tsoron Allah ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala sayazakaru man yakasha, kamar kuma yadda wata aya take faɗa, take cewa fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ka yi wa'azi da alqur'ani, amma wa za ka yi wa? Man yakhafu wa'idi, wanda yake jin tsoron narkona, wanda yake jin tsoron azabata, kamar yadda ya zo a cikin suratul Qaf aya ta 45. To da haka sai zakaru man yakasha, wanda ya kasance mai tsoron Allah shi zai wa'azutu, kuma ana yin wa'azin ne ga wanda yake jin tsoron azabar Allah. Wa yatajannabu al-ashqa, wanda ya kasance kuma ashaqa, akwai ashaqiyu, ashaqiyu wanda yake wato mai sako, marar arziki duniya da lahira. Wato shine kamar mutum da yake musulmi ne amma yana sabo. Al-ashaqa shine bayan saɓon ya ƙara da kafirci. To kafiri ya tajannabuha, wato zai guji wato wa'azin, wato ba zai so a yi mar wa'azin ba, idan ya ji ma gudu zai yi. Fa innahu ashaqa min al-fasiq, saboda kafircin nasa ko kuma tsagerancin nasa ya fi na fasiki. Wane ne al-ashaqa wanda wa'azi ba zai amfane shi ba? Allazi shine wanda ya salan nar kubra, shine wanda zai shiga cikin wuta mai girma, wutar jahannama, wanda zai ɗanɗani zafinta a ranar lahira, wato ita ce wutar lahira. Annar kubra asfal darakatil jahim, wato ita wuta ta lahira ita ce ta fi zama can ƙasa wato daga dukkan wuta ta jahannama.
Mafi karancinta kuma karamarta, an ce wannan kubra, to wace ce karamarta? Narud duniya, wutar duniya, sawa'un wutar da muke gani ne mai ci ko kuma irin azaba da masifa ta duniya. Idan an gwada ta da wutar lahira, karama ce. Al-kubra ita ce wutar da ta zama ita ce fiddarkil asfali minan nar. Kamar yadda gidan aljanna wanda ya fi zama can kololuwa shine ya fi ni'ima, wuta kuma wacce tafi zama ƙasa ita tafi zama azaba, ta fi zama wato mai tsananin azaba. Summa la yamutu fiha wala Yahya. Idan kafir ya shiga cikin wannan wuta al-kubra, la yamutu fiha, ma'ana wato ba zai mutu balantana ihuta, wala Yahya, kuma ba zai rayu ba rayuwar da zai ji daɗi, rayuwar da za ta amfane shi. Allah ya kiyaye mu. Dan wuta ba mutuwa ba rayuwa mai daɗi. Allah ya kiyaye. Kada afalaha man tazakka, wanda ya kasance ya tsarkaka daga saɓo. Da me zai tsarkaka? Da imani da tsoron Allah. Wato wanda ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai imani, afalaha. Wannan kuma saɓanin wancan ne, ashaka, shi wannan ya rabauta. Kuma ya kasance wa zakara sama rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, bi qalbihi wa lisanihi, da zuciyarsa da kuma harshensa, wato yake zikir. So da kaga wannan nassi ne na yin zikiri da zuci da harshe, ya zo a nassin Alkur'ani. Aw kabbara takbiratul ihram, wa'insu suna fassara ko kuma yayi kabbara kabbarar harama, fa salla, yayi sallah ta farilla, wato sallolin nan guda biyar. Waɗansu suna cewa wa zakara sama rabbihi fa salla, wato kad afalaha man tazakka, wato wanda ya fitar da zakka. Kamar a ce to yanzu watan azumi an gama azumi, washe gari karamar sallah. Akwai abubuwa guda uku wanda ake nema a gare ka manya-manya. Akwai zakatul fitri, kuma sannan akwai sallar idi, sannan akwai azakar da za ka riƙa yi sannan za ka tafi sallar idi ɗin, da kuma azakar wanda za ka yi bayan an gama sallah. To sai suka yi istinbati, suka ce to wannan aya tana yin nuni akan wannan kenan. Kada afalaha man tazakka, wanda ya fitar da zakata, dama ana fitarwa kafin a tafi masallaci, ya rabauta. Wa zakar sama rabbihi, ya kuma yi zikiri kafin ya tafi masallaci, yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Idan kana halartar masallatai irin na Saudiya, kamar masallaci mai alfarma kamar Madina, za ka samu ladanai suna ba da zikiri, duk gaba ɗayan masallacin ana amsawa abin da in faɗa ɗin, suna zikiri, suna salatin Annabi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi ko bukuratan wa asila, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabi, Allahu akbar. Haka zaka ji suna ta yi, suna zikirin nan, suna salatin Annabi. Duk wanda sallah karama ko babba ta riske shi, to zai ga haka haka za a yi ta yi kawai har liman ya zo. To yana wanda suke hana zikiri a sarari, ko su hana zikiri a amsa, Allah misali, ko su hana yaban manzon Allah sallallahu alaihi ana amsawa. Gashi a gurin da yafi ko ina tsarki, Ka'aba, gashi a inda wanda ya zo da wannan ibadar kacokan ɗinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yi a waɗannan gurare. To sannan kuma bayan an fitar da zakatul fitr kuma an yi wannan zikiri, to kuma fa sallah, kuma sannan aka yi sallah Idi. To haka wannan aka fitar da waɗannan a cikin wannan aya kenan, abubuwan nan guda uku. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, amma ina ba za a tsaya din wato a saurari wa'azin a amfana da shi ba, a samu a tsarkake wannan zuciya ba, ko a tsarkake jiki daga sabo da ƙin Allah ba, a ƙawata shi da imani da tsoron Allah ba. Me yasa ba a yi? Saboda an zaɓi rayuwar duniya ne mai ƙarewa. Bal tu'thiruna, kun zaɓi alhayatar duniya, rayuwa ta duniya. Alhalin wal akhiratu khairun wa abqa, alhalin kuma lahira, wato rayuwar lahira, khairun ita tafi, wa abqa ita tafi wanzuwa. Daɗinta yafi, ni'imarta tafi, kuma sannan ita dindindin har abada take. Rayuwar duniya kuwa wacce muke zaɓarta ta kasance takaitacciya ce, mata'un qalil. Sannan kuma duk daɗinta takaitacciya ce. Kuma da za ka yi shekarun ma, ka yi shekarun da yawa, sai ka dawo kana ganin wannan jin daɗin ya zama azaba gare ka. To za ka ɗauki abincin ka sa, ba za ka yi daɗinsa ba. In a katifar kwanta, ba za ka yi daɗinta ba. Kila ma tashi tsaye ma ba za ka iya tashi, in ma ka tashi ba za ka iya yin tafiya cikin jin daɗi ba. Da sauran dai abubuwa wanda ko da ka rayu tsawon rayuwa. Wa minkum man yuraddu ila arzal umuri, akwai wanda za a mai da shi zuwa mafi lalacewar rayuwa ma, likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a, har ma ya zo abin da ya san shi ma yana cewa bai san shi ba. Ya'yansa ya ce bai gane su ba. Waye wannan? Matarsa wace ce wannan? Bai gane. Fitsari zai yi ya tsammanin maciji ne, bayan ya san fitsari, amma yanzu ya dawo ya ci ya kuma wato bai san shi ba. Wato rayuwar duniya ba wata ta ce ba, rayuwar lahira ita ce khairun wa abu. Inna haza lafi suhufil ula. Waɗannan abubuwa da muka faɗa suna cikin asuhul ula, takaddu na farko, waɗanda ana suhufu Ibrahim wa Musa mana, takaddun Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Akwai takaddu guda 10 waɗanda Allah ya biya Annabi Ibrahim, akwai takaddu guda 10 da Allah ya biya Annabi Musa bayan Attaura. To wannan magana da muka faɗa tana cikin su. To nan dangantakar waɗannan ayoyi da muka karanta da waɗancan wanda suka gabata, bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi albishir guda biyu cewa wato zai kiyaye Alƙur'ani da kuma rashin manta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma sauƙi, wato shari'a aba ce mai sauƙi mara wahala, da kuma ayyuka na alkhairi. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabin sallallahu alaihi wasallama da ya yi wa halitta wa'azi da abin da zai amfane su a addininsu da kuma duniyarsu, kuma ikiransu zuwa gaskiya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wanda zai amfani da wannan wa'azi fa sai wanda ya kasance yake jin tsoron Allah. Wanda kuma ya kasance ya kau da kai ya ƙi sauraron wa'azi, to fa shine wanda ya saba wa Allah, zai kasance a cikin ƙarƙashin wutar jahannama. Allah ya. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi wato wa'azi da gargaɗi da tsoratarwa da alkawari na azaba ga waɗanda suke ƙin wa'azin Alƙur'ani, sannan sai Allah ta'ala kuma ya yi alkawari ga waɗanda su kuma suka tsarkake kansu daga shirka da kafirci da munanan ayyuka, sannan kuma su kuma saɓanin waɗancan za su samu wato sun rabauta. Wanda kuma suka zaɓi duniya akan lahira, tare kuma da cewa a Alhairi a fifita lahira yake akan duniya. To ba shakka waɗannan su ne sai kasance waɗanda ba su rabauta ba. To daga za mu ga cewa abin da ke cikin Alkur'ani na wa'azi irinsa ne ma a cikin wato Suhufi Ibrahim wa Musa. Ibn Kasir yana faɗa a cikin tafsirinsa, yana cewa a nan ne za a iya riƙar wato ƙa'ida ta yin wa'azi ko ƙa'ida ta yaɗa wato addinin Musulunci, wato fi nashar ilm adab. Saboda kar mutum ya sanya ilimi sai ga waɗanda ya kasance suka cancanta. Muslim daga da Abdullahi bin Mas'ud, yarda Allah tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma anta bi muhaddisin qauman hadisan la tablughu quluhum illa kana li ba'dihim fitna. Bai ba za ka bayyana wa mutane wata magana wanda hankalinsu ba zai kai ga wannan ba, sai ya wato waɗansu daga cikinsu sun shiga cikin fitina ko ya zama fitina gare su. Addailami a Firdausi ya ce ya samu hadisi daga Sayyidina Ali, yake ce da kuma Bukhari, wanda hadisi ne mawkufi, ina ce haddisun nasa, wato daga Sayyidina Ali ka zama haddisun nasa bima ya'rifun, ka yi wa mutane bayani da abin da suka sani. A turidun an yukazziba Allah wa rasula, ko kana so ne a ƙaryata Allah da manzansa? Annabi Isa alayhi salam yana cewa kar ku sanya hikima sai a inda ta dace, in ba haka ba kun zalunci wannan hikima kenan. Kada kuma kar ku hana hikima ga waɗanda suka dace, su ma kun zalunce su. Mutum ya zama kamar likita, inda ba zai sa magani ba, ko ba zai wasafa magani ba, ko ba zai ba da magani sai a inda yake ganin cewa zai ya dace. To waɗansu kuma suna, waɗansu masu fassara suna cewa ko anna tazkira mad'alu, wa'azi dai ana son sa, wa illam yanfa, ko da bai amfana ba. Saboda haka wannan shar'i inna fa'atu zikira ba ana nufin haka ake nufi ba, wa innama huwa litasawiri wa bayanil waqi, saboda a bayyana yadda abin ikan kasance ne. Kamar akwai ayoyi da yawa irin wannan a cikin Qur'ani, kaman wala tukrihu fatayatuhum al baga'i in radna tahassuna, kada ku tilastawa wato yan matanku, wato kaman bayinku mata, ku tilasta musu karuwanci idan su suna so su wato su kiyaye kansu daga sabo. To saboda haka al-Imam Razi yake cewa mutane sun kashi wato kashi uku a lamarin lahira. Akwai wanda kasance alqadi'u bi sihhati, akwai wanda ya tabbatar za a yi tashin kiyama, bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa. Ko wanda yake kokonto shin ko za a yi ko ba za a yi ba, yana kai kawo. Akwai wanda kuma yake musu shi. To na farkon nan guda biyun, da wanda ya tabbatar akwai tashin kiyama da wanda yake shakkar tashin kiyama yake kai kawo, wannan wa'azi zai amfane su. Amma kuma wanda ya kasance musu yake yi, to wannan dama musu yake. Saboda haka da yawa daga masu yin musu da harshe suke yin musun su ma waɗansunsu, amma sun tabbatar da wannan abin gaskiya ne. To idan an sami irin waɗannan, to ya kasance su ma dai sai a yi musu wa'azin ko sun ko sun so, don ya zama hujja gare su. Saboda haka waɗannan ayoyi da wannan hadisi sai saka waya Allah waɗansu ɗauka cewa yawwa, to ai gashi nan ya kama kansa da kansa, shine ke gaya mutane abin da hankalinsu wato yake wucewa. To mu a iya sanin mu babu wani abu wanda muka taɓa faɗa wanda ya wuce hankalin mutane, aka zo aka yaɗa shi a kafafen wato yaɗa labarai.
Abubuwan da mukan faɗa cewa aya kaza a inda muka zo muna tafsiri, fa'idar ta kaza ko maganin kaza, wannan ba mu ne muka ƙirƙiro ba, kuma sai mun yi ƙoƙarin yadda wato da harshe na Hausa nake tsammanin wa mai dalla dalla irin yadda za a fahimtar da mutane. Har yanzu da wuya ka ji wato na yi wa'azi ko na yi magana wani ya dawo yana ce bai fahimci abin da na ce ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muka kauce. Ai akwai abin da ya shafi hatimai, abin da ya shafi sakandamai, abin da ya shafi waɗansu irin harfa waɗanda ya kasance mutane ba za su iya gane su ba. In ma ka ba su irin wannan sai ga shi ba Larabci ba, shi ba wato boko ba, sai ma su rasa menene. Ai duk irin wannan gasan duk a cikin littattafai, kuma ba a littattafai na waɗanda suke ko yan bidi'a ba, littattafai na malaman sunna. Amma duk irin waɗannan baka taɓa jin irin waɗannan sun fito daga bakinmu ba. Kun kuma magana cewa ana tafsiri ana yin bayani na fa'ida ne, wannan ai ba wani tafsiri da za ka ɗauko a duniyan nan wanda tun daga farko har ya fara, tun daga Bakara ko tun daga Fatiha har Nasi, bai zo ga wata aya ya ce da kai ga fa'idarta ba. A ce dai sam sam tafsirin gaba ɗaya an gama ba a faɗi wata fa'ida ba. Ban san ba kila ko wanda zai fassara Qur'ani kawai da nufin kalma kalma kawai shikenan, ba tare da ya fahimtar da mutane abin da Qur'anin ya kunsa na hukunce hukunce ba. Amma in dai har zai zurfafa kaɗan ya faɗan hukunce hukunce, to lallai ne zai ci karo da waɗansu ayoyi da hadisai suka zo suke bayanin falala a waɗannan ayoyi ɗin. Alal misali, idan muka ɗauki, mu ɗauki Ibn Kasir, ka gani shine wannan ko juz'insa na farko. Idan muka ɗauki Ibn Kasir, wato za mu samu cewa juz'insa na 148, za ku ji muna yin bayani game da magani wanda ake hada da ganyen magarya ko? To, a san da yake fassara ayan nan, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. To a nan ne yake cewa wa qad naqala al-Qurtubi an Malik rahimahullah. Qurtubi ya ciro daga Malik, ko kuma ba wannan, bar wannan mas'ala, wato mu ɗauko wafi sahihi, akwai maganar wato nashara lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato aka yi masa sammu, ya nemi cewa ko ta nemi cewa to da can kafin ma akwai cikin wannan Ibn Kasir zai nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin aiko shi ya tabbatar cewa annabi ne shi, irin abubuwa in sun sami shi ana kai shi ma wajen ruqiyya. To da malaka Jibrilu ya fara zuwa, sai na Aisha sai ta yi ƙoƙarin a Khadija sai ta yi ƙoƙarin cewa za a kai shi gurin mai ruqiyya. Yace a yanzu kam insha Allah na wadatu gabarin wani mai abin nan, wani mai ruqiyya. Saboda a lokacin annabi ne, ya tabbatar ba wani ishikali, shi annabi ne shi. To ga wanda ya kasance kuma ya zama cewa yana samun tangarɗa game da iyalinsa, wanda kuma an fahimci wannan abin cewa sammu ne, ta irin yadda akan fahimta mutum yana da mata guda biyu, alal misali, a ɗaya yana da lafiya amma a ɗaya ba shi da lafiya, ko kuma matar ya kasance ta zama a ita a san take wajen mijinta, ko sanda mijinta yake gari wata matsala tana samunta irin yadda ba za ta iya saduwa da shi ba. Kowane irin abu dai wanda ya kasance ya yi ta maimaituwa a kan mace guda ɗaya ko a kan namiji guda ɗaya na abin da ya shafi dangantaka ta tsakanin miji da mata, to wannan sammu ne. Saboda Allah ta'ala ya faɗa cewa fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Abinda mala'ikun nan ko kuma abinda mutane suke koyo daga wajen mala'ikun nan, abinda za su zo su raba miji ne da mata.
To saboda haka sai shi a Ibn Kasir, wanda wa'in suna ɗauka cewa tafsirinsa ma shine yafi kowane tafsiri, wani kuma suna ce a al-Imam Tabari shine number one, tafsirinsa shine fi darajar ko ala darajar ula, daraja ta farko Tabari, ta biyu Ibn Kasir. Ya kai da ga darajar wannan littafi wato na tafsir Qur'an Azim, hatta al-mamlakatu Saudiyya al-Arabiyya, wato a Saudiya ba da shi suke kyauta saboda kwaɗayin cewa a karanta shi, shi ne suka yarda da shi kawai a tafsirai, don wannan suke ba da shi kyauta. Sau da haka a cikin wannan tafi shafinsa na 148, kamar yadda na faɗa, ya ce Alƙurɗabi ya rawaito ko ya hakaito daga Wahab annahu qala yu'khadhu sab'u warqatin, za a samu ganye min sidirin na magarya guda bakwai, fatudaqqu bayna hajarai, a dan tsakanin dutse guda biyu, sun mutu da rabu bilma, sannan kuma a zuba wato da ruwa, a gauraya shi da ruwa, wa yuqra alaiha ayatul kursi, a karanta ayatul kursi, sannan a sha. Wanda ya kasance aka yi wa sammu ya ɗiba sau uku ya sha, ɗaya, biyu, uku, sannan kuma ya yi wanka da sauran, fa innahu ya zahabu ma bihi, to abin da ke tare da na samun nan zai gushe. Wa huwa jayyid. Ibn Kasir ce wannan kuma mai kyau ne lirrijali, ga maza. Waɗanne mazan? Yace allazi yukazu an ahli, wanda ake hana shi saduwa da iyalinsa. Kaga wannan a tafsiri yake ko a san da yake tafsiri ne. Mewa in kaga wani bai faɗa ba, in yana fassara da Hausa ko da wani harshe, kila ko bai san da wannan ɗin ne ba, kila ko ba shi da ra'ayin haka. To in ba ka da ra'ayin haka, ai waɗansu suna da ra'ayi. Ala kulli halin dai abin da muke faɗa akwai hujja, ba wani abu ne wanda wato ga hanya ta yi nan mu ko mun sheƙa ba ne mun yi can ba. To in ka tafi cikin tafsirin za ka yi ta samun irin waɗannan a dukkan ayoyi ko kuma surori masu muhimmanci. Ka tafi Ƙulhuwallah ka gani, ka tafi Falaki da Nasu ka gani, ka tafi Kulliya ka gani, duk ga su nan ya yi irin waɗannan maganganu masu wato muhimmanci. Sannan kuma ya ce anfa'u ma yusta'malu li izhabi sihiri ma anzalallahu ala rasulihi fi izhabi zalika. Mafi amfanin abin da za a lalata sammu da shi shine abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma wajen lalata sammun da aka yi masa, shine al-mu'awwizatan, Falaki da Nasu. Ya zo a cikin hadisi Ibn Kasir, lam yata'awwizul muta'awwizu bi mislihima, duk wani mai neman tsari bai taɓa neman tsari da kwatankwacinsu ba. Wa kazalika qira'atu ayatul kursi fa innaha mutridatun lishaytan. Haka nan karatun ayatul kursi shi ma wannan mai korewa ce ga shaitan. Saboda haka malamai suka hada waɗannan suka ce to su za a riƙa tofawa a cikin ruwa da kuma waɗansu ayoyi na karya samu. Waɗansu littafan za ka cewa ba ayatul kursi kawai ce ba, ana hada da ayatul kursi da Falaki da Nasin nan, sannan kuma da ayoyin karya sammu. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idza hiya talqafu ma yafikun fa waqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunaka wa anqalabu sagirin wa ulqiya saharu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Suratul A'raf. Qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin. Suratul Yunus. Innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Suna ƙara hadda qul ya ayyuhal kafirun. In kada sai sun zan ko abin nan ne ko guda tara ne in ka ƙirga su. Daga ga dai ayatul kursi, ga wa ahwayna ɗin nan, ga qala Musa, ga inna ma sana'u, ga kuma kulliya, ga qul huwallahu, ga Falaki, ga Nasi. An samu takwas kenan. To wato wace ce ɗayar? Akwai kuma wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura da take cikin suratul Furqani. To su ne waɗannan ake tofa. To.
To mun samu wannan gashi a cikin tafsirin Qur'anin da aka yadda da shi kenan. Wato ba ni ne nake kirkiro irin waɗannan kawai dan saboda tafsiri na kawai wato isha bamban da abin nan ba, da tafsirin kowa ba. A'a, wannan ina bin abin da nake samu ne daga shugabanni waɗanda suka gabata, abubuwan da suke amfani da su a cikin tafsiransu. Alal misali, an ce daga Ibn Kasir kuma tafsiri mafi inganci shine Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Al-Qurtubi. An ce shi tafsirin da ya fi kowane tafsiri. Wannan na gaya muku, wannan na Ibn Kasir juz'in farko ne. Wannan kuwa a cikin juz'i na 17 zuwa 18, mujalladi kenan. Wanda shi kuma Al-Qurtubi a cikin wannan juz'i shafi na 217 yake cewa wal mustahabbu li kulli man yulqal bazara fil ardi, abin da ake mustahabbi ne ma idan kai ma lada za ka samu. Abin da ake so ga wanda duk zai shuka, duk wanda zai yi da shi, wato ya karanta bayan ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce afara'aytum ma tahrusun antum tazra'unahu am nahnu zari'un. To har sannan kuma ya ce balillahu zari'u wal munbitu wal muballigu, Allahumma salli ala Muhammadin warzuqna thumrahu wajannibna rurarahu ko rararahu waj'alna li ni'amika min ash-shakirin wa li ala'ika min az-zakirin wa bi wa barik lana fihi ya rabbal alamin. Shi duk wanda ana so wanda ya kasance zai shuka ko zai dashe ya faɗi wannan. To me ya fa'ida? Su ce amanun lizalika zar'i, wannan zai kasance wato aminci ne, kiyayewa ne ga wannan shuka min jami'il afat, daga dukkan abinki. Me abinki ce? Kamar addud, tsutsa, wal jarad da fari, kamar da mu dai makamancin su. Yace sami'tuhu min siqa, daga siqa na ji wannan labarin. Wajurriba, kuma aka jarraba, fawuji da kazalik, aka kuma samu haka. Yanzu akwai fa'idar da tafi wannan? Tunda nake ba da fa'ida, na ba da wacce tafi wannan, wato wacce babban malami a babban littafi ya kuma ƙarfafa ta, kuma ba abin da ya shafi sallah ba, ba abin da ya shafi azumi ba, lahira ba, a shuka, gona, noma.
Allah ya saka ma da alkhairi.
To duk tafsirin da ka ɗauko, mun ɗauko Raddul Azhan fi ko kuma ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Muga shi kuma juz'i na biyu, in muka duba shafi na 672, yana cewa fa'ida ko fa'ida a tafsirinsa wanda ya rubuta da hannunsa na Larabci ba na Hausa ba. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya ce Ibn Abbas da Allah tabbata a gare su ya ce, amma shi ce ya radiyallahu anhu, a galibi ana ce radiyallahu anhuma. Iza asura alal mar'a waladuha, idan mace ɗanta ya yi wahala, wato ifito, ta zo haihuwa amma ta samu doguwar naƙuda, tukuta hatan ayatain, ya ce sai a rubuta waɗannan ayoyi guda biyu, wal kalima, da waɗannan kalmomi guda, fi sahifa, kamar a takarda ko allo, wani abu da za ake rubutu. Summa tugusal, sannan a wanke, wato su kamin ha, a shayar da ita daga wannan ruwan. Me abin da za a rubuta? Me ayoyi, me kalmomin? Shi bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illahul azimul halim alkarim, subhana rabbis samawati wal ardi wa rabbil arshil azim, ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lan yalbasu illa sa'atan min nahar, Balagun fahal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Abin da ya faɗa ce kuma sadaqallahu alazim wallahu a'lam. To kenan in ka ce saboda shi Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi shine madubi a Najeriya, a wannan nahiyar tamu ta Afirka, ko mutum ya so dai ko yaƙi, shine madubi wanda zaka duba ka ga. Idan kuma karanta ta ila qaulihi ta'ala wa tara'if, zuwa karanta wasan wa tariq zuwa wa tara'if ga ciwo, to Allah ta'ala zai sa wannan ciwon insha Allahu ya warke. Ko karanta a ciki wanda yake ciwo, shi ma zai warke. Hakanan wanda yake jin tsoro, to a wani ƙaunin kenan ce idan kana jin tsoro kar ka yi mafarki wanda zai baka tsoro, mafarki na sharri, sai karanta wasu mai wa tariq ila zuwa innahu ala raj'ihi laqadir. Insha Allah mutum ba zai irin wannan mafarki mai ba da tsoro a cikin baccin sa ba. Na ganin wannan sai mu tsaya a haka. In ya so ita kuma suratul a'la tana da fa'idoji da yawan gaske, sai a bi mu bashi insha Allah. An san dai akwai sanukuri ka falatansa, ita kanta dukkanin surar gaba ɗaya maganin fahamin karatu ce, maganin fasaha ce, maganin riƙewa komai ne ita kanta gaba ɗayanta. Kuma ballatana sanukuri ka falatansa, da wuya ka samu a ce wannan maganin karatu ne, wannan fafau ne, wannan kafin tilawa ne, wannan fahami ne, baka samu wannan aya a ciki ba, sanukuri ka falatansa ba. Insha Allah mai yawa mu zo mu yi bayani mai yawan gaske, abin ma da asal kiyama ba mu faɗa ba game da sha'anin ilimi, mu ƙara faɗawa ana.
Don Allah malam, muna tambaya akan auren iyata. Ta auri wani miji bai damu da sallah ba. Na je ganin su suka ci min mutunci, kuma ya sake ta. Yanzu kuma sai ta koma wajensa da zama bayan ya sake ta. Daga nan ya hana ta ta zo ta gani ko kuma mu mu je mu ganta. To shine nake tambaya a gurin malam, meye matsayin wannan aure? Da fatan malam yana nan lafiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Na ga wasu huta lafiya.
To aure a irin wannan hali sai a ɗauka cewa wannan aure ba ingantacce ba ne tun da baya sallah. Bambancin musulmi da kafiri sallah. In baya sallah ya zama cewa yana musu ne da wajabcin sallah, kaga ya zama kafiri. Saboda haka matarsa ma wato a take ta saku, ba ma sai ya ce ya sake ta ba. Bai kamata mutum ya hana mace zuwa ganin iyayenta ba. Amma waɗansu suna cewa maiwa ko a shari'a ce ta annabawa na da, ga matar Annabi Ludu da Annabi Nuhu, su matan nan kafirai ne amma mazan su mumine ne, amma wannan bai zama cewa aurensu ya mutu ba, suka ci gaba da zama tare. Hakanan idan muka duba Asiya matar Fir'auna, mijin kafiri ne wanda shine yafi kowa kafirci, amma yana zaune da matarsa Asiya. Sai suna ganin cewa aka rubuta haka, abin da ya kamata mutum nan a yi masa gargaɗi, idan ya ƙi ya sallan nan ya tsaya yana musu shikin, sai a yi matakai na shari'a. Alhamdulillah yanzu ana aiwatar da shari'ar musulunci da dama daga cikin jihohin Najeriya, musamman kuma da nan jihar Kano. Ana iya kaiwa kotu ta shari'ar musulunci sai ta bincika daga menene abin da shari'a ta ce a irin wannan zama. Amma dai mu a fatawa ga fatawar da muke bayarwa. In mutum na yana musu cewa baya sallah, wato yana musu da wajabcin sallah, ya zama kafiri. In baya musu fasiki ne. Afa man kana muminan kaman kana fasika la yastawuna. Da mumuni da fasiki ba sa haɗuwa. Kuma daga matan nan za ta cutu, gashi ma cutar an rabin amma ta sake komawa. To saboda haka ya kamata. Kuma shine daman na Aisha take cewa duk mutumin da ya aurar da yarsa ga fasiki to ya raba zumuncinsu.
Ya kamata iyaye su riƙa yin bincike kafin su ba da 'ya'yansu ga ma'aura, don in ba haka gashi abin da ya gaskata cewa wannan zumunci tsakanin iyayenta da wannan yarinya ko da wannan mata ya rabu saboda auren fasiki. Kuma dama musulunci ya hana, na Aisha ta faɗa. To, wallahu alam, bismillah.
Zuwa ga malam, bayan gaisuwa da addu'ar fatan alheri nake a gare ka da dukkanin musulmi. Malami ne, ina sauraron wa'azinka kuma muna jin daɗi da karuwa. Allah ya saka ma da alkhairi. Malam, na je gidanka sau da yawa amma ban samu ganin ka ba, sai dai kuma mai ɗakinka na ganta ta bani addu'a. Na yi addu'a da ta bani duk na yi, amma har yanzu dai ina fama. Yau shekara ta 17 da aure, amma duk lokacin da na tashi al'ada sai na yi kamar na mutu, na yi ta yin ihu, duk mutane suna ci, har D&C an yi mini, amma har yanzu babu sauƙi. Idan na kusa yin wannan al'ada sai na yi mafarkin namijin dare yana kwana da ni. Idan ya kwana da ni sai na tashi da ciwon mara. Ina yin mafarkin na ga gani da ciki, gani na haihu, gani ina baiwa jariri nono. To a ƙarshe dai malam, har ruƙiya an yi min, ya yi magana aljani ya ce ba zai fita ba, so na yake, wai tun ina ƙarama yake tare da ni. Ina shan habatu sauda da zuma da zaitun, kullum ina amfani da shi domin ban taɓa fata haihuwa ba, sai wannan ciwon ƙarshe. Ƙarshe malam, yake fata za ka raba ni da wannan larura. Allah ya ja mana.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ki da wannan larura. Dama dai ka'ida kadan an zo, in mace ce wajen maza za ta je, in namiji ne kuma je wajen maza, tsarin kenan. Sai idan an samu tangarɗa irin wannan, to shine kuma ake dawowa da lamarin ta hanyar ko ni ne wa mutumin nan tambayoyi na cewa shin abin nan da yake daidai yake ko ba daidai yake ba, shin nan abin da muka bashi ma mun fahimci abin da ya zo ya faɗa ko mun fahimta ba. To saboda haka sai a gyara, a ba da abin da ake ga ko shawar da ake ganin ita tafi dacewa. A yadda dai kika faɗi waɗannan larurori, in dai har ya kasance kin faɗe su yadda kika faɗa nan, kuma sannan aka zo aka baki abin da ake ga shine zai baki wannan ko zai taimaka miki wajen samun sauƙi, ga baki samu sauƙi ba, to lallai sai dai kasance a bincike yadda ake yi. Saboda haka ba mu taɓa sani ba mu dai, musamman wannan da ake ba na ciwon maran nan, ayatul kursi nan a rarrabe, da fata na abuwa sama'i, da kuma addu'o'i da ake karantawa safe da yamma da lokacin bacci, da kuma idan abin ya kai irin wannan muna haɗawa da ruƙiyya da kuma wato wannan nushira wacce muke haɗawa wata mai shafi kamar wajen 10, to da kuma wani kaset wanda ya ƙunshi wa'in surori kamar 15 ko kuma to ba mu dai taɓa ba da wannan ba irin wannan larura ya kasance a samu sati 3 cir ba a samu sauƙi ba. Sai dai ga duk sanda ko wannan ya faru sai ga cewa laifin ko kuskuren daga su masu yi ne ko daga wanda zai amfani da shi. Saboda haka muke fatan cewa sai ki zo ki yi bayani irin yadda za a fahimci wannan matsala, kuma sannan a ga me aka baki, to sannan sai a ga cewa daidai ne ko ba daidai, sannan sai a ba da shawarar abin da ya kamata. Daman ganin ciki, ganin yaya, mun yi bayani dama, ko dai ya kasance ana baki yaya ko kina ganin da ciki ko kina shayarwa ne dan a riƙa sa miki a zuciyar cewa ki riƙa sa rai za ki haihu, ko kuma wannan namijin da kike ganin sa daga baya kuma ki waye gari da jini shine mijin naki, wa'annan 'ya'yan naku ne tare. Abinda malamai suke bayani kenan. To ba lokaci ba sani ko to in akwai wata takarda karama sai mu karanta.
Zuwa ga shehun malami Yusuf Ali, bayan gaisuwa da fatan alheri, ina fata kai da iyalinka da almajiranka duk kuna nan lafiya, Allah ya sa haka. Dalilan da Suka sa na rubuto maka wannan takarda tawa su ne: ranar Lahadi 8 ga Ramadan, hijira ta 1421, na ji a cikin karatunka na Radio Kaduna ka yi bayanin cewar wani malami a gidan gwamnatin Kano ya soke ka kan abubuwan da kake yi na alkhairi. Amma sai wasu daga cikin manyan malamai 'yan uwanka sun roƙe ka da kada ka maida masa da raddi. Allah kuma ya nufe ka da yin haƙuri ba ka rama ba. To godiya ta tabbata ga Allah. Mu masu sauraro mun ji daɗi kuma mun yi murna da haƙurin da kai, domin ka nuna mana cewar addini kake karewa ba wai ra'ayinka. Idan malam zai tuna, ka sha gaya mana cewar annabin rahama an zage shi, an zuba masa najasa, an ce masa ɗan dabo. Kai babu irin kalmar da ba a gaya masa ba ta ƙasƙanci, amma manzon Allah bai yi haƙuri, ya kuma hori sahabbansa da su yi haƙuri. To idan muka duba, ashe malam koyi yayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina roƙon malam da ya ci gaba da ayyukan alkhairi da yake yi, ya kuma ƙara haƙuri a cikin al'amuransa. Allah ya yi wa malam jagora.
Amin.
Tambaya ta biyu, magana ta biyu, ina roƙon malam ya yi wa mahaifiyata addu'ar neman gafara da rahama da jin kai. Mahaifina kuma da ke raye, ina fatan Allah ya bashi kyakkyawar ƙarshe, ya sa aljanna ta zama makoma gare mu baki ɗaya. Amin suma amin. Magana ta uku, malam, wani lamari ya rikice mini, domin haka ne nake don haka ne nake roƙon a taya ni addu'a Allah ya tabbatar mini da abin da duk ya fi alkhairi a tare da ni. A ƙarshe ina yi wa malam fatan alheri tare da juriyarsa. Allah kuma ya ji kan dukkanin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ba mu cikawa da imani. Allah ya sa aljanna ta zama makoma gare mu baki ɗaya. Allah ya sa haka, amin. Na gode ƙwarai da gaske, a huta lafiya. Ado Agata Husaini Gaya.
To, ban sani wannan takarda ko za a sake karanta ta, na ga lokacin ya wuce fa sosai.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.